Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, da inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribe domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Bakan Gizo, kashi na 24. Zuwaira ta zura takalminta ta nufi hanyar fita. Amra ta rufo musu ɗakunan suka fita. Kasancewar akwai wani kemis a unguwar, can suka nufa aka yi wa Zuwairan diresin ɗin raunukan da ta samu. Aka haɗo mata da magungunan da za ta sha don su rage mata zafin zugi har ma raunin ya yi saurin ƙamewa. Suna kan hanyar dawowa ne sai ga Lantana a firgice saboda ta ji labarin abin da ya faru. Ganin raunukan da Zuwaira ta je ya sa ta zaro ido ta ce, "Kan uban can, yanzu shi kenan a haka za a bar su su ci bilis?" Zuwaira ta yi ‘yar dariyar ƙarfin hali ta ce, "Ai mu ma ba su ci bilis ba, don kuwa Amra ta fasa wa tsagerar yarinyar ido ɗaya, kin koga mu ma mun rama." Tana ƙare maganar ta ci gaba da tafiya, don ta matsu ta je gida ta kwanta saboda gaba ɗaya jikinta ciwo yake. Lantana ta biyo bayanta tana faɗin, "Gaskiya dai wannan abu bai yi daɗi ba, sai ka ce daman jiraye suke da ku, kuma a ce a hakan za ku zauna da su." Amra ta yi saurin faɗin, "Bar masu gidan za mu yi mukan, don ba za mu iya wannan bala'in ba ni kan." Zuwaira ta waigo ta maka mata harara ta ce, "Ai wallahi ba inda za mu je, sai dai in su ne za su bar mana gidan. Ai in muka yi haka ganin za su yi kamar tsoron su muke yi, shi yasa za mu bar masu gidan." Cikin jimami Lantana ta ce, "Gaskiya fa maganar yarinyar nan abin dubawa ce, don kuwa gara a ce kun ci tsoron da su je su yi maku wata illar. Don fa na ji ana labarin cewa matar ta ce wai sai ta kashe ku." Kafin Zuwaira ta samu damar mayarwa da Lantana amsa, sai ga motar 'yan sanda wiwi ta nufo unguwar. Cike da mamaki duk suka bi motar da kallo har ta tsaya ƙofar gidan, sai ga matar biye da su kan acaɓa ya ajiye ta. Tana hango su ta ce da wani ɗan sanda, "Ga su can." Aiko ganin 'yan sandan sun nufo su ya sa Lantana zankarawa da gudu. Aiko wani ɗan sanda ya bi ta ya damƙo ta tana faɗin, "Ba da ni aka yi faɗan ba, ni ma yanzu na zo." Amma hakan bai hana a haɗa da ita ba, don kuwa tare da su Zuwaira aka tura ta motar suka tafi. Ko da suka je aka kai su wani ɗaki aka fara bincikar abin da ya sa suka fasa wa 'yar mutane ido ɗaya. Gashi an kai ta asibiti an ce dole sai an yi mata aiki saboda gefen gilashin ƙwayar idon ya fashe. Cikin ruɗewa Amra ta fara kuka, wani ɗan sanda ya katsa mata tsawa ya ce, "Yi mana shiru, bayani za ku yi, ku je ku kawo kuɗin aikin, idan ba haka ba wallahi yanzu mu tura ku sel." Zuwaira tuno azabar da aka bata ya sa ta fara kuka tana faɗin, "Oga, kalli jikina, ni ma ga ka irin raunin da suka yi mani, yanzu haka likita ya ce gefen ƙwaƙwalwata yana gab da taɓuwa, ni ma biya na za a yi kenan." Wani ɗan sanda ya zura wa Zuwaira ido ya ce, "Wai ke ba ke bace kwanakin baya aka kawo mana kes ɗinki akan cin kin canye wa wani kuɗi, ko ba ke bace?" Zuwaira ta maraice ta ce, "Ni ce, amma ban ci kuɗinsa ba, ɓacewa suka yi." Ya ce, "Oke, da kin kuskura kin sake shigowa hannunmu za ki gane kin yi kuskure, don haka ki biya kuɗin aikin yarinya kawai, a je a yi mata aiki, sauri ake yi." Zuwaira za ta yi magana Amra ta kalli ɗan sandan ta ce, "Sa za mu ba da, nawa ne?" Zuwaira ta maka mata harara ta ce, "Ranka ya daɗe, ka tausaya mani, ni ma fa dubi yanda suka ji mani rauni, haka kawai fa suka rufe mu da duka ba mu yi masu komai ba." Ƙatotuwar matar ta ce, "Ƙarya kike yi, munafuka, ke kika fara dukan yarana, sannan ‘yarki ta saka muciya ta bugawa Hafsa a ido, don haka ki biya kuɗin kawai, na baro yarinya a asibiti, ni kawai ake jira in kawo kuɗi." Zuwaira ta maka mata harara ta ce, "Ni da na je kemis aka duba ni nawa na ce ku bani, ko dan ni ban san hanyar wajen 'yan sandan ba ne?" Wani babban ɗan sanda da tun da aka fara rigimar bai ce kanzil ba, dan shi kam tunanin shi kacokom yana kan Amra da farat ɗaya ya ji yana bala'in ƙaunarta. Ran shi a haɗe ya miƙe ya fito waje ya ce da Zuwaira ta biyo shi. Gabanta ya ƙire ya faɗi ba shiri, duk da daman can a tsore take, dan ta sa a ranta ƙwandala ba za ta ba da ba tunda har suka ja aka sace mata kuɗi. Cikin firgici ta iske shi inda yake tsaye, ta ƙara maraicewa ta ce, "Don Allah oga ka yi haƙuri, Wallahi ba ni da kuɗin da zan ba su, dan ma ni kuɗi na har 125,000 suka ja aka sace man lokacin da muke faɗa. Mutumin ya yi ‘yar gajeriyar dariya ya ce, "Wancan yarinyar ‘yarki ce?" Zuwaira ta yi saurin ɗaga kai ta ce, "Ni na haife ta, ta ciki na kuwa." Ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Wani taimako zan yi maku, amma ni ma sai in za ki taimake ni ki bani auren ‘yarki." Zuwaira ta zaro ido ta ce, "Ranka ya daɗe, ai matar aure ce, yanzu haka daga gidan mijinta take, gani na ta zo yi ta yi dace da wannan rigimar." Cikin jimami ya ce, "Okay, ba damuwa, yanzu dai tun da na yi niyyar taimaka muku, to za ku ba da rabin kuɗin aikin yarinyar da aka nemo ko? Zo mu je." Zuwaira ta biyo shi tana faɗin, "Ranka ya daɗe, a taimaka mana dai, wallahi kuɗi na aka sace yanzun nan, don ko wani abin da za mu ci ba mu da." Mutumin ya juyo ya ce, "Ku yi haƙuri kawai ku ba da kuɗin, idan ba haka ba wallahi yarana za su rufe ku a banza." Ya yi gaba, Zuwaira ta bi shi da harara, a zuciyarta ta ce, ta fuskar shi kamar namijin saniya, wai har yake zancen auren Amra, a hakan zan baka ‘yata da wannan cin zanzamar a fuska? Ai ko ni ban iya auren ka ballantana ‘yata. Har suka koma ɗakin bata daina aibata shi ba. Suna shiga kai tsaye ya kalli matar ya ce, "Nawa ne kuɗin aikin yarinyar?" Matar ta kalli Zuwaira ta maka mata harara sannan ta ce, 70,000 ne. Zuwaira ta zaro ido ta ce, "Wallahi Allah ba zan baki 70,000 ba, kin ji munafuka." Tana ta ɗan riƙo hannunta alamar ta sassafa, don bayan fitar su wani ɗan sanda daga cikinsu ya ce shi ya ma fi so kar ta biya kuɗin, a kai su sel a ajiye sai sun lallasa su sannan a fito da su, su kuma dole sai an biya kuɗin za su sake su. Shi yasa daga Lantana har Amra cikinsu ya ɗuri rawa, musamman Amra da sai da ta ji cikinta ya katse. Aiko Zuwaira ta ƙwace hannunta tana hararar matar ta ce, "Sake ni Lantana, ba zan yi shiru in zira ido wannan muguwar matar ta cuce ni ba wallahi." Wani ɗan sanda ya yo kanta kamar zai doke ta ya ce, Kada ki kawo mana shirme a nan, ki ba ta kuɗin kawai ta je wurin ‘yarta da kuka nakasa tun kafin ki jawo kanki in yi maki mummunan duka a wurin nan. Zuwaira ta yi muƙus dole, amma idonta ba su daina hararar matar ba. Babban 'yan sandan ya ƙara haɗe fuska ya kalli Zuwaira ya ce, "Ki ba su rabin kuɗin da aka nema." Zuwaira ta haɗiye miyan da ƙyar ta maimairaice za ta fara rantsuwa kenan wani ɗan sanda da yake kufule da ita ya ce, "Ba da kuɗin kawai, ba ma buƙatar maganar ki." Amra ta kalli ɗan sandan ta ce, "Bari in je gida yanzu in kawo maku." Lantana ta yi zumut ta ce, "A'a jira, ina da su a nan na saƙon wata da ta bani." Ta ciro kuɗin ta ƙindaya 35,000 cur sannan ta miƙa wa Zuwaira. Cikin tsananin jin haushin ba da su ta miƙa wa ogan ya karɓa. Ita ma Lantana aka ce sai ta ba da 5,000, haka ta zare su jiki yana rawa ta miƙa. Sannan aka sallame su tare da gargaɗin kada wani abu ya koma shiga tsakaninsu. Suka saka hannu a wata takarda suka fito. Ko da suka dawo gida Lantana bata bar gidan ba har sai da Zuwaira ta biya ta kuɗin ta cas sannan ta fita, zuciyarta cike da takaicin zuwa wajensu da ta yi. Don gashi ya jaza mata asarar 5,000 ba ta ji ba ta gani. Tana zaman zamanta rabon fitar kuɗi ya sa ta nufo gidansu zummar jaje. A ranta ta ce, "Na je jaje da neman jin gulma, gashi ni ma yanzu na zama wadda za a jajantawa. Ai wallahi wurin Alhaji mai rumbun kuɗi zan je in ƙara turo shi, ko da zuwan farko ne ya yi, na san zan samu fiye da kuɗina da na rasa. Ko da cikin a yi auren ne, ni miye nawa in dai zan samu kuɗi can ta matse musu." Bayan fitar Lantana, Amra ta kalli mamarta da ke kwance tana jinyar jikinta ta ce, "Mama, ina da wata shawara." Zuwaira ta kalle ta ta gefen ido ta ɓata fuska ta ce, "Don Allah in har kin san abin da zaki faɗa ba zai yi man daɗi ba, to don Allah ki bar maganar kawai, ban son jinta." Amra ta yi marau na rau da ido, wata ƙwalla ta taru a cikin idonta ta ce, "Ki yi haƙuri mama, daman cewa ne me zai hana mu koma Zamfara ne, ni fa wallahi hankali na bai kwanta da mutanen nan ba, ina jin tsoron su cutar da mu a banza, gashi ba mu da kowa wanda zai tsaya mana a garin nan yanzu." Zuwaira ta miƙe zaune da ƙyar saboda jikinta da take ko ina yana mata ciwo, ta kalli Amra ta ce, "Ba wai bana son komawa garinmu ba ne, ni ina hangen kada mu je can ne a takura ku, don kin san mahaifiyata ta daɗe da rasuwa, matar babana ce kaɗai a gidan, ga ta masifaffiyar gaske ce, kuma kin san yanzu abin da ya faru tsakanina da Asabe ba zai taɓa yiwuwa in je gidan Inna Habi in zauna ba." Cewa da mahaifiyar Asabe da suka yi uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiyarta. Amra ta share hawayenta ta ce, Mu tafi kawai Mama, ko da a ce da sunan ganin gida ne, kin ga sai mu karɓi kuɗin hayarmu da muka ba da, idan mun dawo sai mu nemi wani gidan. Zuwaira ta yi shiru tana nazari sannan ta ce, "Matar babana fa masifaffiya ce, ko kaɗan tamu ba za ta zo ɗaya da ni da ita ba, don a kanta ma babana ya ce kada in sake zo masa gida. A wani ganin gida da na taɓa zuwa shekarun baya lokacin da kasuwa take gara min, idan baki manta ba, don ko abin da na kai masa a lokacin fushi yayi ya watso min abuna ya ce baya so, dole na tattara na kai wa Inna Habi sannan na baro garin. To kin ga yanzu idan mun je ba mu san me za mu taras ba." Amra ta share hawayenta da gefen hijabinta ta yi shiru tana wasa da 'yan yatsunta saboda maganar da ke cin ranta akan ta faɗa tana jin tsoro, amma dai dole ta dafe. Cikin firgici ta ce, "Mama." Zuwaira ta ɗago kanta daga kwance ta ce, "Ina sauraron ki." Wasu hawaye masu zafi suka gangaro mata. Cikin sanyin jiki ta ce, "Me zai hana ki haƙura ki bar ni in koma gidan Yaya Nazir?" Zuwaira ta maka mata wata ƙatuwar harara ta buga tsaki ta nuna mata ƙofa ta ce, "Tashi ki fitar man daga ɗaki tun kafin ki janyo in sauke fushina a kanki." Amra ta miƙe cikin rawar jiki ta nufi ƙofar fita ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Mama, akwai dalilin da har ya sa kika ji na ce haka, saboda ba na son mu yi ta zama cikin wannan halin da muka fara tsintar kanmu a ciki. Yanzu fa kina kallo har an fara yi mana gori wurin mutanen da ba mu ma san su ba, amma su suna da labarin mu. Me kike tsammani a gaba idan har aka ce a haka za mu ci gaba da rayuwa irin wannan marar 'yanci? A gaskiya ni dai ina son in koma gidan mijina in kula da tarbiyyar yarana." A zabure Zuwaira ta miƙe zaune. Amra ta fita da sauri ta yi waje tana kuka saboda jin tsoron kada ta dake ta. Zuwaira cikin tsananin mamakin Amra ta ce, "Ban ga laifinki ba don kin watsa min ƙasa a ido saboda namiji. Ki zaɓi ki tozarta ni a gaban idon duniya. Wallahi baki da laifi, ni ce mai laifin tun farko da har na shiga cikin sabgarki. Ki je ko yau kike son ki koma gidan Nazir, hanya a buɗe take, amma ki sani duk abin da kika yi man sai an yi maki don kima aikin haifa." Zuwaira ta ƙare magana cikin kuka saboda takaicin da take ji a zuciyarta na abubuwa da yawa. Daman can ƙarfin hali ne kawai take yi, amma tana buƙatar kukan ko don ta ji sanyi a zuciyarta. A ranar haka suka kwana daga ita har Amra zuciya ba daɗi, don shi kanshi Abdallah tun da ya fita da safe sai dare ya dawo, ya lallaɓa ya shige ɗakin su ya kwanta, zuciyar shi cike da tsoron haɗuwarsa da Zuwaira idan safiya ta waye. Ai kuwa sai gashi tun da sassafe Zuwaira tana baccin gajiya, ko lafiya ma bata ishe ta ba. Kwana ta yi juyi saboda ciwon jiki, gashi zuciya ba daɗi. Sai ga sallamar mai gidan a ƙofar gida. Abdallah ne ya fito yana amsa masa sallamar. Bayan sun gaisa ne ya miƙa masa kuɗi ya ce, "Ka kai wa mamarka, ka ce da ita su tattara kayansu su bar gidan nan. Na fasa ba ta hayar saboda na ji labarin abin da suka yi da waɗanda na ba wa hayar gidan. Don haka ba zan yarda su je su kashe junansu ba a jaza min bala'i haka kawai. Don haka yau ɗin nan ku tattara kayanku ku bar gidan tun kafin in zo in sa a fito maku da su in ba ku bi abin da na faɗa ba cikin ruwan sanyi." Yana ƙare maganar ya wuce fu ya bar Abdallah riƙe da kuɗi a hannu. Cikin ɓacin rai ya shigo ɗakin Zuwaira ya ajiye mata kuɗin a gefen gadonta ya ce, "Ga kuɗin ki nan, in ji wanda ya baku haya. Ya ce ya fasa mu tattara kayanmu mu bar masa gidansa don ba zai yarda a yi masa kisan kai a gida ba." Zuwaira ta riƙo hannun Abdallah ta tashi zaune ta kai kallonta ga kuɗin ta yi shiru tana nazari sannan ta ce, "Je ka harhaɗa kayanka sannan ka je ka samo mana motar da za ta kwasar mana kayanmu." Abdallah ya fita cikin ɓacin rai, ta bi shi da kallo sannan ta miƙe ta fara haɗa kayanta masu muhimmanci tana fito da su tsakar gidan. Amra ta fito da nufin ta shiga cikin kicin ta dafa masa abin karin safe. Sai ta ga duk sun fito da kayansu a tsakar gidan. Cikin mamaki ta leƙa ɗakin su Abbati ta ga duk Abdallah ya fito da kayansu waje. Ta dawo da sauri zuwa ƙofar ɗakin Zuwaira ta leƙa ta hango ta sai haɗa zufa take tana nishi tana ɓamɓare katakon gadonta. Cikin mamaki ta shigo ɗaki. Ko daga ciki kaɗan ta tsaya don har lokacin tsoron abin da Zuwaira za ta yi mata take ji. Cikin rawar murya ta ce, "Mama, lafiya na ga ana ta haɗa kaya?" Zuwaira tana ƙoƙarin ɗauke katakon ta jingine ta ce, "Au, wai kina nan baki tafin ba? Ai ni na ɗauka tun jiya kin tafi. Tunda har kin samu damar hakan, to zaman me kike yi a nan?"
Amra ta maraice ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah, na san na ɓata miki, ba zan sake ba. Ina za mu je yanzu? Ni ma in je in haɗo nawa kayan." Zuwaira a gajarce ta ce da ita, "Mai gida ya kore mu gidan shi, wani gidan hayar za mu je mu nema." Cikin jin daɗin faruwar hakan a ranta ta ce, "Bari ni ma in je in haɗo nawa kayan." Ta fice cikin farin ciki a zuciyarta, saboda daman ita zaman gidan kamar a ƙaya take jinta, saboda tsoron lafazin matar nan da ta ce idan aka nakasa mata idon ya sai ta kashe su, kuma tabbas za ta iya aiwatar da abin da ta faɗa saboda ƙwayar idanuwanta sun nuna hakan. Zuwaira sai da ta haɗa komai nata ta fito da shi tsakar gidan, sannan ta yafo hijabinta ta fito ta nufi gidan Lantana. Abin mamaki, Lantana ta matsa fuska ta mau kamar bata taɓa sanin ta ba. Cike da mamakin ta zauna ta kalli Lantanar ta ce, "Huta da shan mar unguwar ma za mu bari yanzu saboda mai gida ya kore mu, ya ce mu bar masa gidansa yanzun nan." Lantana ta dafe ƙirji ta ce, "Ina za ku koma to yanzu?" Zuwaira ta ce, "Wani gidan hayar za mu je mu kama, ya zancen Alhajin?" Lantana cikin ganin samun ta ga rashi ta ce, "Banda ina jin tsoron ku sake jaza mani abin da zan yi asarar kuɗi, ban ci ba ban sha ba, ai da kun dawo gidan nan mun zauna tare. Dan dai kin ga wancan ɗakin ya ishe ki ke da ƴarki. Abdullahi kuma ko a sauran gida ai zai dinga kwanciyarsa." Cikin jin daɗin taimakon da Lantana za ta yi musu ta ce, "Na gode ƙawata, Allah ya bar zaman tare." Lantana ta yi mare ta ce, "Ba fa a kyauta zan ba ku ba Zuwaira, jinga za mu yi da ku, sai mu daidaita da ku ku biya." Zuwaira ta maka mata harara ta ce, "Yanzu ke saboda Allah ba za ki ji kunyar karɓar kuɗi na ba?" Lantana ta yi shewa ta ce, "Yo in kin ji kunya sata kenan, amma ni kam wallahi zuruf zan karɓe kuɗi na in tura aljihu." Zuwaira ta riƙe baki ta ce, "Nawa zan biya ki a shekara?" Lantana ta yi wata 'yar dariya ta ce, "Ai tun da ku na gida ne, ku ba da 150 kawai." Zuwaira ta maka mata wata harara ta yi wani mare tana ƙarewa gidan kallo ta ce, "A irin wannan tsukakken gidan kike ambatar waɗannan manyan kuɗin?" Lantana ta ɓata fuska ta ce, "Idan kin san cin fuska za ki yi min, ki tashi ki je ki sami wani, don Allah ba na son rainin hankali akan abin da ke ko rabin rabin shi baki mallaka ba." Zuwaira ta karkace ta zura hannu a kwagirinta ta zaro kuɗi ta lissafa ta mayar da sauran ta miƙa wa Lantana kuɗin ta ce, "Ga abin da na ji zan iya baki. Idan har kin ji ba su yi maki ba to ki bani kuɗi na in je in nemi wani gidan saboda gari gari da yawa." Lantana ta fara lissafawa kuɗin har ta ƙare sannan ta ce, "Na ga 50,000, yaushe za ki ciko sauran to?" Cikin ɓacin rai Zuwaira ta miƙe tsaye ta ce, "Sisi ba zan ƙara maki ba, idan ba za ki bar min a haka ba ki bani kuɗi na in tafi." Lantana ta yi shiru sannan ta ce, "Dan dai kina ke ne, ku kwaso kayan, an ci sa'a ma ɗakin a share yake." Zuwaira ta juya za ta fita, Lantana ta bi bayanta da harara ta ce, "Kin yi da mai ramawa in dai ni ce." Aiko aka saka baro tun kafin Abdallah ya dawo aka fara jido kayan ana jibgewa har aka ƙare. Sannan Zuwaira ta je ta zo da dillaliya ta siyi kayan ɗakin Amra, suka daidaita ta bata fiye da rabin kuɗin. Aka fara jidar mata kayan zuwa gidanta da nufin sauran kuɗin sai daga baya za ta bayar. Sannan aka tattara suka nufi gidan Lantana. Ba su zauna ba har sai da suka gyara ɗakin da suka zauna a ciki. Abdallah kam cewa ya yi shi kan ba zai kwana a sauran gidan ba, sai dai in gidan dangin babansa zai koma tare da Abbati. Zuwaira tana kiran shi ya kinkimi jakar shi ya tafiyarsa ya barta da sharar ƙwalla. Kwanan su biyu a gidan Lantana Zuwaira ta gano cikin da Amra take ta ɓoye ɓoye ba ta so ta sani, saboda gaba ɗaya gidan toilet guda ne, ba damar ta ɓoye ta yi amai idan ya zo mata. Dole dai tsakar gida za ta fito ta yi shi, idan har ya turnuƙo ta dole sai ta. Cikin faɗuwar gaba Zuwaira ta bi ta da kallo tuhuma, sannan ta matso inda take ta tsaya ta ce, "Yanzu sakayyar da zaki yi man kenan Amra?" Kash, masu sauraro, to fa za mu sake dakatawa a nan. Shin me zai faru a karo na gaba? To sai Allah. Ku kasance tare da mu domin jin yadda labarin zai kasance. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.